Alhamdulillah, dare ya same mu a nan wurin. Malam Haruna, ina so in yi amfani da mu yi amfani da wannan daman mu yi godiya ga bayin Allah masoya wanda suka nuna mana soyayya ƙauna, wayanda suka ƙarfafa mu.
Dama gaskiya ne. Gaskiya ne, lokacin da ake son a sare mana ƙafa Lokacin da ake son a sare mana ƙafafuwa, a ce a rabu da mu, kada a shiga.
Sare mana gwiwa.
Kaga na taɓa gaya maka babban abin da ya sa ni lokacin da na ji har hawaye ya zo min, ka san menene? Wallahi ba wani abu ne ba, irin yadda na san in muka yi tafiya, yadda idan muka je ana samun matsaloli da yawa. Wani gurin zaka ga misali wani ya musulunta, an samu matsalolin da dole sai an taimake su.
Sai an taimake su.
Wani gurin zaka je wasu masallaci suke buƙata, dole an taimake wasu islamiyya. Za mu je inda za a ɗauki malamai da za su karantar, dole sai mun yi wannan. Yau wannan mutumin sai yake cewa duka ƙarya ne. Idan aka daina wannan support ɗin, billahi da da'awar mu kashi 90 ko 80 ta
Abun da ya niya kenan. Dan haskata nan wuraren a hankali. Wannan wurin Wannan wurin.
Billahi lazi duk da kafa muka hauro wannan.
Wannan wurin yanzu daga nan wurin muke, at least yanzu mun yi tafiya a zuwa kan wajen awa 3 da wani abu.
Awa 3. Kwarai kuwa.
Sannan dawowa ma haka.
Awa 3, awa 6 kenan.
Kuma yanzu dan dawo da abun din nan. Kuma yanzu da nake magana, at least zan iya cewa muna da tafiya nan gaba. Wannan in ma dai bata kai wannan bata kusan wannan.
Kwarai ko, ita ma za ta yi awa 3 a babur ma kenan.
To yanzu muna so mu yi
Nan babur bai wucewa daga nan, daga nan zamu nemi babur.
Ehe, to yanzu muna so mu yi amfani da wannan daman mu yi godiya na farko ga Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Musa Asadus Sunnah.
Wato Malam Haruna, a malamin Najeriya in akwai malamin da ni Adamu Ashaka zan yi koyi da halayen shi da ɗabi'un shi ne Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Gaskiya ne.
A yanzu ban ce babu ba, amma ni dai Adamu Ashaka ban san wani malami wanda abun duniya bai dame shi ba irin Sheikh Musa Yusuf Kwanaki wayansu fastoci suka musulunta 500,000 ya ba su 250.
To, tun da muke abun nan support. Ya kira mu, ya ake ciki. Me ya sa kuɗi 250. Wallahi tallahi.
Yanzu da wannan abun da faru, shi ne wanda ya fara posting account number ka.
Wallahi abin da ba taɓa yi ba.
Ya encouraging ɗin 'yan uwa musulmai su taimaka.
Ya encouraging. Lokacin da na zama discouraged, nake ganin ma me ya kai ni. Lokacin da hankali ta ce duk abin nan, na kalli wani mutum na ce wannan abin, duk abubuwan nan da muke yi, ya ce gaba ɗaya ce ƙarya muke ƙarya.
Wannan shi dama wannan tsinanne ne, ka gane me nake nufi ko? Amma ba zo layin ba, ka gane Malam Haruna? Yusuf Musa Asadu suna shi encouraging ɗin 'yan uwa musulmai, haka samu wani shi kaɗai ya sa naira miliyan 1.
Mutum ɗaya ma ya sa miliyan
Allah ya saka mar da alkhairai. Akwai irin su CP on top.
On top, su wani Bashir Lawan.
Su Abdul A'a, Bashir Lawan ba. Sannan ba akwai su Abdul Passion Da sauran 'yan uwa su Dotti Asalafi.
Passion. Bloggers da yawa dai Suka fito suka nuna, banda wanda suka yi magana, wannan wanda suka ɗaukar abu wannan. Kai malam, mun ga soyayya.
Saboda haka muna godiya.
Kai Jama'a da suka yi tweeting da wanda suka yi blogging, Dukka da wanda suka yi reposting ake kira da waye, Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Wallahi kun taimaka, yanzu ƙara mana ƙarfi kuka gurin tafiyar ka duba.
Kuma Wannan aiki na dawa da muke, muna addu'a Allah ya sa dukkan mu yi tarayya a cikin ladan.
Amin, amin, amin.
Wa ta'awunu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan. Ka gane ko?
Gaskiya ne.
So duk abubuwa yanzu daga fitan mun na Malam Haruna, ina ga sati 2 yanzu rabon mu da barin gida. A cikin sati 2 na at least mutanen da suka musulunta yanzu, ko yanzu aka ce ka bada number su, wallahi tallahi ka lissafi a garuruka daban.
Wallahi sun fi ɗari biyu Wallahi sun fi ɗari. A gari ɗaya ma mun samu wajen mutum 100 da wani. Fitar da muka yi ma Allah sai ya riƙa nuna masa cewar ma kuma mutum abu
Kuma wani bawan Allah ya ɗauki nauyi a gina masallacin Juma'a a garin da mutum 128 suka musulunta. Yanzu haka an gina bulo 1350. Yanzu da nake magana nan, gobe bulon ya fara, gobe za a fara gini.
Za a fara gini. Gasa gini.
Sannan ɗaya garin da mutum 69 da sarkin garin da masu angoni guda biyu suka musulunta, akwai wani bawan Allah shi ma ce zai musu masallaci. Kuma wani abun sha'awa, mun ajiye malamai a garurukan nan guda biyu. Wani bawan Allah daga Chadi ya ce a ɗauki nauyin malamai guda uku, zai na ba su 60,000 60,000 duk wata, zai ba su na shekara ɗaya. In shekara ɗayan ta yi sannan ga zai ci gaba. Kuma duk mun ajiye malamai a wayannan wuraren.
Sai Allah ya ƙara albarka abin.
Wancan garin da muka shiga Kemeru, kan mu shiga Kemeru, wannan garin da muka je ba Isa, a cikin wannan garin da muka je, wata yarinya da ta musulunta, aka sa mata sunan mahaifiyarka.
Mahaifiyata, eh.
Kiristoci guda tara suka musulunta. Yanzu mun ajiye malami a cikin wannan garin.
Wallahi.
Amma duk da irin wannan abubuwan, ya samu wani matsiyaci dan iska, dan asalin shi dan iska ne. Mu no listen to Malam ai wanda in mutum ya yi wani abu kawai kai ka san matsiyaci ne, ka san wannan fada yake da addini, yana yaƙi da ci gaban addinin musulunci.
addini, gaskiya
Kai kana can matan ka uku, ya yau ka kwana da wannan, gobe ka kwana da wannan, jibi ka kwana da wannan.
Kawai ne.
Ka gane me nake nufi? Sannan mu muna zuwa mun bar matan mu, mun bar gidajen mu. Yanzu ka duba irin wannan jeji, yanzu muna saukowa daga tafiyan wajen awa 3 da kafa, in ba matsiyaci dan matsiyata ba sannan ya dube ya ce wai a neman sa. Yanzu in sana'a za ka neman sana'a da za ka yi wannan. Saboda haka mu abubuwan da muke yi, Allah shine shaida.
Musulmai ne 99% Izala, ɗariƙa, duk An nuna mana abin nan, mun gode.
Duk aka yi ca a kan shi.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa a mizani wannan da'awa da muke fita, Allah ya sa muku a mizani. Mai naira 50, 100, 20, kun nuna mana soyayya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.